الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1445, ya yi daidai da ranar 23 ga watan 12 2023 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan ne majalisi na 109 a cikin karatunmu na wannan sura mai albarka, shine kuma majalisi na 336 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata muna cikin aya ta 140, faɗin Allah ta'ala: in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Wannan ayar muna cikin karatunta a darasin da ya gabata, lokaci ya mana ba mu zo ƙarshe ba. Mun faro daga faɗin Allah ta'ala: in yamsaskum qarhun, idan har wani rauni, wani raɗaɗi na rauni yana samun ku, faqad massal qauma qarhun misluhu, to haƙiƙa mutanen, ma'ana kafirai, su ma wani raɗaɗi irin misalin wanda ya same ku ya same su. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kuma waɗancan kwanakai ne da muke jujjuya su tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah ya san waɗanda suke yi imani, wa yattakhidha minkum shuhada, ya kuma ruƙi shahidai daga cikin ku. To waɗannan gaɓoɓin duka mun yi bayani daidai gwargwado a cikin su. Gaban da ta rage mana shine faɗin Allah ta'ala: wallahu alimun, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Lalle Allah baya son azzalumai. Azzalumai su ne waɗanda suka tauye haƙƙin Allah, suka tauye haƙƙin bayan Allah, bal ma suka tauye haƙƙin kansu da kansu. Domin asalin ma'anar kalmar azzulmu shine annaqsu, shine tauye abu. Saboda faɗin Allah ta'ala: kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a. Dukkanin lambunonin guda biyu sun bayar da 'ya'yan itatuwansu, sai ce walam tazlim minhu shay'a, ay walam tanqus minhu shay'a. Sun bayar da amfanin gonarsu ba tare da sun tauye wani abu daga wannan ba. Kenan kalmar az-zulm yana nufin tauye abu. Kenan az-zalimu shine alladhi huwa alladhi naqasa fi haqqillah wa fi haqqi ibadihi bal wa haqqi nafsihi. Az-zalimi shine wanda ya tauye haƙƙin Allah, ya tauye haƙƙin bayin Allah, ya tauye haƙƙin kansa da kansa. Allah ya ce: wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba su zalunce mu ba, sai dai kawunan su suke zalunta. Wannan ya nuna mutum yana zaluntar kansa da kansa. To shi azzalumi Allah baya son shi. Idan zaluncinsa ya kasance zalunci ne na kafirci, zalunci ne na kafirci, zalunci ne na shirka, to ba ya da rabo kwata-kwata a cikin soyayyar Ubangiji.
Kwata-kwata Allah ba zai ƙaunace shi ba. Amma idan zaluncinsa bai kai kafirci ko shirka ba, to yana da wani abu na soyayyar Allah da gwargwadon abin da yake tare da shi na adalci, da gwargwadon abin da yake tare da shi na imani, kuma yana da ƙiyayyar Ubangiji da gwargwadon abin da yake tare da shi na zalunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Abin zai bayyana ga mai karatu a matsayin bako dangantakar wannan jumla ta wallahu la yuhibbu zalimin da kuma jumlan da ta gabace ta wa yattakhiza minkum shuhada, me dangantaka tsakaninsu? Sai kaga kamar akwai wato dangantaka tsakaninsu, akwai wani abu na garaba, akwai wani abu na ban mamaki ko bakunta a ciki. A ce Allah ko abin nan domin Allah ya riki shahidai daga cikinku, sannan kuma a ce Allah baya son azzalumai. Kenan jumlar da ta gabata ana maganar hikimar da ta sa wato aka samu nasara akan musulmi a yaƙin Uhud, har aka karkashe wasu daga cikinsu, aka haifi musu da raɗaɗi. Daga cikin hikimar da ta janyo don a riƙi shahidai, samu shahidai daga cikinsu. Kuma sai aka biyo baya da wallahu la yuhibbu zalimin, aka zo aka biyo baya da maganan azzalumai. To mutum zai yi mamaki menene fuskar dangantaka tsakanin jimlolin. To amsar da malamai suka bayar, suka ce akwai fuskoki guda biyu na dangantaka tsakaninsu. Fuska na farko, abin da ake nufi da wallahu la yuhibbu zalimin, ana bayani akan cewa waɗanda suka ƙi fita yaƙin Uhud, bal ma bayan an fito tare da su an yi nisa kafin a isa fagen daga, sai suka dawo da sulusun rundunar gaba ɗaya. Waɗanda har an tafi tare da su suka dawowarsu, wanda yawansu ya kai sulusun rundunar da suka fita. Domin rundunar da suka fita tare da annabi mutum 1000 ne, amma wa'innan da suka dawo akan hanya mutum 300. Kaga sun tasamma sulusi, ɗaya bisa ukun yawan rundunar. To wa'innan da suka dawo ɗin a cikinsu babu shahidi, ba za a samu shahidi a cikinsu ba, domin su sun tseratar da rayukansu, sun dawo, ba su fita sun yi yaƙin ba, balantana a kashe su su mutuwar shahada. To kasancewarsu azzalumai da suka zalunci kawunansu, suka hana wa kansu samun wannan falala ta fita jihadi tare da annabi, suka hana wa kansu samun wannan falala ta shahada, to wannan yasa suka zalunci kawunansu. To shi yasa Allah bai riƙe su a matsayin shahidai ba, wanda wannan shahada ɗin wani matsayi ne na falala wanda ba kowa Allah yake bawa shi ba. Da aka ba su fita ba, balantana su samu wannan falala ta shahada. Sai zama wannan kamar ana yin tandidi a kansu ne, ana yin tandidi, ana yin wato shagube ne ga waɗanda suka ƙi fita yaƙin, suka dawowarsu har an fita tare da su amma suka dawo akan hanya, suka dawo ba su isa, wato ba su isa wajen yaƙin ba, wanda shine Abdullahi bin Ubay bin Salul da wanda suka bi shi daga cikin munafikai, su wajen 300 suka dawo. To kamar Allah ta'ala yana cewa ittakhadha minkum ayyuhas safwa shuhada, ku wa'innan zababbun tatattun Allah ya riƙi shahidai daga cikin ku, amma walam yattakhiz min ulaika alladhina nakasu ala aqabihim, amma waɗancan da suka koma akan digadigansu Allah bai riƙi shahidai daga cikin su ba. Me yasa? Li'annahum zalama, saboda su azzalumai ne, wallahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah baya san azzalumai. Sai ce to wannan shine fuska na farko na dangantaka tsakanin jimlolin. Fuska ta biyu shine waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, sahabban da aka kashe a yaƙin Uhud, wanda an kashe su ne a hannun mushrikai, mushrikai ne suka kashe su, su ko mushrikan nan su ne azzalumai, wanda Allah ta'ala ya ce inda shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Kenan mushrikan nan dai su ne azzalumai. To shin nasarar da Allah ya ba wa azzalumai a yaƙin Uhud, nasarar da Allah ya ba wa wa'annan zaluman azzaluman a yaƙin Uhud, har ya janyo wasu daga cikin sahabbai suka yi shahada a yaƙin Uhud, shin wannan nasarar alama ce da take nuna Allah yana son su? Nasarar da Allah ya ba su, su mushrikan, Allah yana son su ne ya ba su nasara, su kuma muminai kin su Allah yake yi shi yasa yake ba su nasara? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kenan wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Allah ya faɗi haka domin kada wani ya zaton cewa nasarar da Allah ya ba wa mushrikai a yaƙin Uhud dan yana son su ne.
Allah ya ba su nasara ne dan yana son su. To sai Allah ya bayyana a'a, baya son su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Nasarar da ya ba wa mushrikai akan musulmi a yaƙin Uhud baya nuna cewa Allah yana son su, domin su azzalumai ne, shi kuma Allah baya son azzalumai. Faduwar da musulmi suka yi a yaƙin Uhud, mun ambaci hikimomi, wasu daga cikin hikimomin da ya sa hakan ta faru. Bayanin wasu hikimomin kuma suna zuwa a aya ta gaba. Da haka ba wai an ci nasara a kansu ba ne saboda Allah baya son su, ba an ci nasara a kansu ba ne don Allah baya son su. Allah yana son masu imani, yana son masu takawa, masu adalci, masu kyautatawa. Allah yana son wa'innan. Da haka yakan bari a yi nasara a kansu a wani lokaci saboda wasu hikimomi masu yawa wanda Allah ya ambata mana wasu daga ciki a cikin wa'innan ayoyin. To wannan shine fuska ta biyu kenan, Allah baya son azzalumai. Kar ka fahimci cewa nasarar da azzaluman suka samu Allah yana son su ne, a Allah baya son azzalumai. To a nan sai mu fahimci tabbatuwar soyayya ga Allah subhanahu wataala, cewa Allah yana so, Allah yana soyayya. Me yasa? Saboda ya korewa wa'innan cewa baya son su. Wallahu la yuhibbu zalimi. Kore soyayyarsa ga wa'innan dalili ne da yake nuna cewa yana son kishiyarsu kenan. Baya son azzalumai, to ya nuna yana son adalai kenan, waɗanda suke masu adalci, masu imani, to Allah yana son su. Saɓanin waɗanda suka yi inkari, domin an samu ayoyi da yawa wanda suka tabbatar wa Allah soyayya a cikin Alkur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin wanda suka yi inkarin jingina wa Allah soyayya daga cikin aqida masu aqida ta Jahmiyya da Mu'tazila, wanda suke ta'tilin sifofin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma waɗanda suke tawilinta da irada ko kuma da athawab, su ne al'asha'ira da maturidiyya. Idan sun zo kan ayar da Allah ya bayyana soyayya yana son bayansa, sai su fassara ta da irada ko su fassara ta da as-sawab ko iradatu sawab. To wannan kuskure ne, tawili ne wanda yake ya saba wa manhajin magabata. Magabata suna gudanar da nusus na sifat yanda suka zo da lafazinsu da ma'anarsu, ba tare da sun yi ta'tili ba, ba tare da sun yi tawili ba, ba tare da kuma sun yi tashbihi ba, kamar yadda karatunmu yake gudana akan wannan a cikin littafin Lum'atul I'tiqad wanda muke yi a ranar Alhamis. To kaga wannan ya nuna Allah subhanahu wataala yana soyayya. Jingina wa Allah soyayya wannan ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne, dan Allah shi ya tabbatar wa kansa. Dole ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, manzansa ya tabbatar masa. Wannan shine aqidar magabata. Sannan a cikin wannan akwai tsoratarwa game da aikata zalunci, saboda abin da yake kai mutum zuwa gare shi na rashin samun soyayyar Ubangiji. Mutumin da yake aikata zalunci, to Allah baya son shi. To wannan zai sa mutum ya guji zalunci, ko dan abin da yake haifarwa na kore soyayyar Ubangiji daga barin mutum. Idan aka ce Allah baya son ka, to ai ka shiga uku kenan. Dole mutum ya guji zalunci idan yana so Allah subhanahu wataala ya so shi. Sannan shi kuma zaluncin nan muka ce ya kasu gida uku. Akwai zalunci a cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala, akwai kuma zalunci a cikin haƙƙin ɗan adam. Zalunci a cikin haƙƙin ɗan adam ya kasu gida uku. Akwai zaluntar ɗan adam a cikin dukiyarsa, ka zalunci shi dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba. Akwai zaluntar ɗan adam a cikin rayuwarsa, ka taɓa rayuwarsa ko ka zubar da jininsa ba bisa haƙƙi ba. Akwai kuma zaluntarsa a cikin mutuncinsa, ka zubar da mutuncinsa, ka zubar da mutuncin ɗan uwanka ɗan adam ba bisa haƙƙi ba. To wannan nau'uka ne na zalunci da yake faruwa a cikin haƙƙin ɗan adam. Sannan akwai zaluntar kai da kai, mutum ya zalunci kansa da kansa kamar yadda muka yi bayani. To duk waɗannan nau'ukan zaluncin guda uku Allah baya son su, Allah kuma baya son mai aikata su. Sai mu fahimci cewa soyayyar Ubangiji zuwa ga bayinsa tana fifitar juna. Allah yakan so wani bawansa fiye da yadda yake son wani. Daga ina muka samu? Saboda Allah ya alakanta soyayyar da sifa. Allah ya alakanta soyayyar da sifa, ya korewa azzalumai soyayyarsa, wanda wannan yana tabbatar da cewa yana son kishiyarsu, wanda su ne adalai masu adalci. Shi kuma adalcin masu adalci ba ɗaya yake ba, wani ya fi wani adalci. Haka ne, wani ya fi wani adalci, kamar yadda wani ya fi wani zalunci. Zaluncin wani ba za ka kwatanta shi da wani ba, ba za ka kwatanta shi da na wani ba. To haka adalcin wani ba za ka kwatanta shi da na wani ba.
To tunda an samu fifiko, kuma Allah ya alakanta soyayyar da me? Da abin da yake kishiyar zalunci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a wasu ayoyi, Allah yana son masu kyautatawa, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To kuma adalcin mutane yana da fifiko, wasu sun fi wasu adalci. To wannan ya nuna soyayyar ma tana fifitar juna. Yadda Allah yake son wani, to ba haka yake son wani ba. Shi yasa muna da tabbacin cewa Allah ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittunsa fiye da yadda yake son kowa subhanahu wataala. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Idan har wani raɗaɗi yana samun ku, wani rauni wanda yake tare da raɗaɗi yana samun ku, faqad massal qauma qarhun misluhu, to haƙiƙa su ma mutanen, ma'ana mushrikai, wani raɗaɗi irinsa ya same su. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kuma wa'incan kwanakai ne da muke jujjuya su tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah ya san waɗanda suka yi imani sani na tabbatuwar abun, sani na faruwar abun. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, muka ce sanin Allah iri biyu ne, ilimin Allah iri biyu ne. Akwai ilimi wanda yake azali na tun azal, akwai kuma ilimi wanda yake zuwa tare da faruwar abun ko yake biyo bayan faruwar abu. To wannan ilimin shine Allah yake rattaba lada ko akasin haka a kansa. Sai idan abin ya faru, to sannan sai Allah subhanahu wataala ya bayar da sakamako akan abin da ya faru. To shi ma wannan wani nau'i ne na ilimi, kamar yadda Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka yi bayanin wannan a darasin da ya gabata. Shi da ce wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani, ilmu wujud, sani na samuwar abu, wa yattakhiza minkum shuhada, kuma ya riƙi shahidai daga cikin ku. Wallahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah baya san azzalimai. Sai ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah ta'ala ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Nan wato ci gaban bayani ne Allah subhanahu wata'ala yake yi na hikimomin da ya sa abin da ya samu musulmi ya same su a yaƙin Uhud. Ma'ana wasu ƙarin hikimomi ne bayan hikimomin da muka ji a baya, to kuma ga wasu ƙarin hikimomi har guda biyu da ya sa abin da ya samu musulmi ya same su a yaƙin Uhud. Ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu. Kalmar yumahhis, aka ce yumahhisu, fi'ilin yumahhisu bi ma'ana yunaqqi, ila zuwa da ma'anar at-tanqiya, bi ma'ana yunaqqi, domin ya tsabtace. Al-mahsu da larabci shine at-tanqiya, tsabtace abu da kuma tace shi. Akan ce mahastu dhahaba bin nari, wato na tace wannan zinarin da wuta. Ma'ana idan ka kawar da dukkan wani datti da yake tare da shi ta hanyar narka shi, ka samar da tsantsan wato zinarin, to sai mutum ya ce mahastu dhahaba bin nari. Kenan tamhisi shine tsantsance abu da kuma mai da kuma tsabtace shi. To amma me ake nufi da shi a nan? Shin ana nufin tsarkake su daga wasunsu domin Allah ya tsabtace wato masu imani, abin nan wal yumahhis alladhina amanu, domin Allah ya tsabtace waɗanda suka yi imani, ya ware su, ya tace su daga wasunsu, ma'ana daga munafikai wanda suke ba su da cikakken imani. Wannan ake nufi, ko kuma ana nufin domin Allah ya tsabtace su daga zunubansu, domin Allah ya tsabtace su daga zunubansu wanda suke aikatawa, wanda ba za ka raba ɗan adam da kuskure ko kuma zunubi ba. To ko ya zama wannan ake nufi, ko kuma wannan ake nufi, ko duka biyun ake nufi. Malamai suka ce idan aya ta zo da wajahi guda biyu kuma ya zama duka fuskokin ba sa cin karo da juna, to ana ɗora ta akan duka wa'annan fuskokin. Mun saba faɗar wannan, wannan ka'ida ce, ka'ida ce a wajen tafsirin Alkur'ani. Shi lafazi suka ce idza kana yahtamilu ma'anayaini la yunafi ahaduhuma al-akhar fa innahu yuhmalu alayhi ma jami'an. Idan lafazi ya zo yana ɗaukar ma'anoni guda biyu kuma ma'anar ɗayan ba ta kore ɗayar, to ana ɗora lafazin akan dukkanin ma'anonin guda biyu. Kenan Allah subhanahu wata'ala yana tsabtace muminai daga dattin zunubai saboda abin da ya same su na musibu. Haka su wa'annan Allah subhanahu wata'ala zai tsabtace su daga zunubansu ta dalilin wannan raɗaɗi da suka samu a yaƙin Uhud.
Na kashe wasunsu da aka yi, wasu kuma aka jijji musu ciwo. To wannan ya faru ne domin a tsabtace musu zunubansu. Sannan kuma hakan ya faru ne domin a tsabtace su daga wasunsu, a tace su, a ware su, a mayyaze su daga wasunsu, don a gane su wane ne suke da tsantsar imani, mumine na gaskiya wanda babu shakka a cikin imaninsu, a kuma gano waɗanda suka yi da'awar imani amma kuma akwai shakka a tattare da su. Wannan abu ne wanda yake zahiri, wanda Allah ta'ala ya faɗa a baya, wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani. Kenan wannan tamhisi da za a yi shi ma za a yi shi ne dan muminan su bayyana daga waɗanda ba su ba. Kenan hikima a cikin abin da ya gudana ko a cikin abin da ya faru ga al'ummar musulmi na raɗaɗi da suka fuskanta a yaƙin Uhud, wannan ya faru ne domin Allah subhanahu ta'ala ya tsabtace muminan daga kurakuransu da zunubansu na abin da ya same su na laifuffuka da kurakurai, domin kuma a tsabtace su daga wasu wanda ba su ba, a ware muminan gaskiya, a san muminai na gaskiya masu gaskiyar imani. A nan sai mu fahimci cewa ashe Allah subhanahu wataala yana jarrabtar bayansa muminai domin ya tsabtace su. Allah yakan jarabci bawa da musibu da bala'o'i da tsanani da wahala domin ya tsabtace shi. Tsabtacewar kuma iri biyu, ko dai ya tsabtace shi daga zunubansa da yake aikatawa ko da ya aikata a baya, ko kuma domin ya tsabtace shi daga wasunsa, a gano cewa wannan na gaske ne, wannan ba na gaskiya ba ne, wannan muminin gaskiya ne, wannan kuma ba muminin gaskiya ba ne. Wanda Allah ta'ala ce liyamizal khabisa min at-tayyib, domin a bannan a bambance mummuna daga mai kyau. To sai Allah ya aiko jarrabawa. Lokacin da jarrabawar ta zo, tsanani ya zo, wahala ta zo, ko tsanani jarrabawa ta yunwa, ko jarrabawa ta fatara, ko jarrabawa ta rashin lafiya, ko tsoro, ko wani abu irin wannan, to a lokacin ne muminan gaskiya za su bayyana, a gansu da cikakken tawakkali da tsayawa akan digadigansu da yin abin da ya dace, a kuma gano waɗanda suke da'awar imani amma kuma babu imanin tare da su, ta hanyar abubuwan da zai bayyana a tare da su na maganganu da ayyuka. To Allah yana aiko ibtila'i dan kai da kanka ka gane wane ya fi ni imani, kai da kanka ka sallama, wanda in ba dan jarraba wannan ba, ba za ka gane haka ba. Amma zuwan jarraba wannan yasa na sallama wane ya fi ni imani, wane ya fi ni ƙarfin imani. To dan Allah ya yi haka yana aiko jarrabawa. Allah ta'ala ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah subhanahu wata'ala ya tsabtace waɗanda suka yi imani, wa yamhaqal kafirin. Wa yamhaqal kafirin, kalmar al-mahqu da larabci shine mahwu shay'i wa dhahabu bihi, shine wato shafi abu da tafiyar da shi. Asalinsa daga naqsu shay'i ne qalilan qalilan hatta yafni, shine ai targi abu da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ya ƙare, shine asalin kalmar. Shi yasa aka samo kalmar almuhaq dangance da abin da ya shafi wata, jaririn wata, idan ya yi targewa ya targewa har ya zo marhala ta almuhaq, shine ya zamo ya shafe ma har ya zamo ba a ganinsa, to sai ake kiransa da wannan suna, domin a wannan marhala din yana bacewa a daina ganinsa. Kenan almahqu shine abu ya targewa da kaɗan, ya targewa kaɗan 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 har ya zo ya ƙare a daina ganinsa. Kenan wa yamhaqal kafirin, domin Allah ya shafe kafirai da kaɗan da kaɗan, haka za a yi ta bin su, a yi ta bin su har a shafe tarihinsu. A nan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wani abu da yake nuna ƙuduransa. Sai Allah ya bawa, wato Allah ya bawa kafirai nasara, domin wannan nasarar ta zamo dalilin shafewarsu. Sai ya ba su nasara domin nasarar ta zamo mai dalilin shafi. Kaga anan Allah ya ba su nasara, sun ci galaba akan musulmi, amma me hikimar ba su nasara? Dan a yi amfani da samun nasarar nasu a shafe su, domin idan sun yi nasara to za su yi girman kai, su ji izza, su ji ɗaukaka, zuciyarsu ta huru, su ji cewa ai su wani abu ne, sai su yi tsammanin su suke da saitara a koyaushe. A koyaushe in sun kai wa musulmi hari su za su yi nasara. To a lokacin sai su sake kai hari a karo na gaba. To lokacin da za su sake kai harin sai a yi nasara akan su gaba ɗaya. To da wannan ne za a ƙarar da su. Wannan shine fuskar da malamai suka ambata na kawo wannan jumlar. Wasu malamai suka ce a'a, wa yamhaqal kafirin ay yuhlikuhum bima janaw alal muslimina min alqarh, domin Allah subhanahu wataala ya halakar da su saboda abin da suka aikata wa musulmi Na raɗaɗi da raununnuka, sai Allah ya hallaka su saboda wannan. Sai aka mayar da shi wannan shafe su ɗin da ma'anar azabtar da su da hallaka su a ranar gobe kiyama. Amma malamai suka ce wajahi na farko shine abin da zai fi dacewa, domin Allah subhanahu wataala ya shafe su shafewa hissiya, domin idan sun yi nasara a wannan karo na farko da aka ba su dama suka yi nasara, to za su yi yunkurin su sake kawo hari a karo na biyu domin su sake yin wata nasara a karo na biyu. To a lokacin ne Allah subhanahu wataala zai yi amfani da wannan damar, sai a shafe su gaba ɗaya, a kawo ƙarshen su gaba ɗaya. A nan sai mu fahimci cewa ashe ni'ima tana zama sababin azaba, ni'ima tana zama sababin azaba, tana zama sababin hallaka. Zaka idan kaga Allah ya maka ni'ima, ba alfahari zaka tsaya kana yi ba, kana ɗagawa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mutum ya ta ɗagawa dan ya ga ya wadatu. In Allah ya maka wadata, ko ta mulki, ko ta dukiya, ko ta ilimi, ko wani abu irin wannan, to ka sani wannan wadatar tana iya zama sababin hallakar mutum. Mutum nawa ne Allah ya ba su ilimi ya hallakar da su da wannan ilimin, da tarihin su ya zo a Qur'ani, wanda Allah ya ambace shi a suratul Araf. Allah ya ba shi ilimi, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya hallaka shi da wannan ilimin. Ayoyi Allah ya ba shi na Qur'ani, ya haddace ayoyin Allah, amma fansalakha minha, ya zare daga cikin wayannan ayoyin gaba ɗaya. Shedan ya bi shi ya hallaka shi. Mutum nawa Allah ya ba su dukiya irin su Karuna, ta zama dalilin hallakar su. Yazo yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani dukiyar ne saboda ilimi da nake da shi. Dukiyar ta zama dalilin hallakarsa. Mutum nawa Allah ya ba su mulki irin su Fir'auna, irin su Namarud, ta dalilin mulkin kuma Allah subhanahu wataala ya hallaka su. Ashe ni'ima tana zama dalilin hallakar wanda aka ba wa ni'imar in bai yi taka tsantsan ba. Ga wa'annan kafiran Allah ya ba su wata ni'ima ta nasara akan musulmi, amma wannan ni'imar ta zama sababin hallakar su. Domin a lokacin da Allah ya ba su wannan ni'imar, ya ba su wannan nasarar, to zai haifar musu alfahari da farin ciki da girman kai, to kuma sai su dawo su sake kawo hari, sai a ci nasara a kansu. Sai in fahimci cewa ashe su kafirai makomarsu shine almahaqu, makomar kafirai shine a kawo ƙarshen su. Duk yadda kaga sun ɗaga sun yi sama, sun ɗaga sun ɗaga sun yi sama, kamar irin halin da muke ciki a yau, su suke faɗa a ji a duniya, su suke riƙe da bankunan duniya, su suke riƙe da dukiya, suke riƙe da makamai, suke da ƙarfin soja, suke da kaza. Sun ɗaga sun kai ƙololuwa. To wannan dan a ji daɗin rubuto su ne dan su yi raga-raga ta yadda kuma ba za su kai labari ba. Don haka kafirai duk yanda suka samu ɗaukaka a duniya, ƙarshen alewa ƙasa, makomarsu shine Allah subhanahu wataala ya shafe su, ba za su yi nasara ba. Wanda Allah ta'ala ce innahu la yuflihul kafirun, kafirai ba za su taɓa cin nasara ba. Ko da sun ciwo nasara, to wannan nasarar ta wani ɗan lokaci ne a matsayin istidraji kafin Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su. Ina fata an fahimta abin da yake faruwa dai. Allah subhanahu wataala a cikin wayannan ayoyin guda biyu ya ambaci abin da ya shafi musulmi na nasara da aka ci a kansu a yaƙin Uhud. Wannan ya faru ne saboda wato Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wasu fa'idodi guda biyar, ko ya rattaba wasu fa'idodi guda biyar akan wannan nasarar da aka ci a kansu. Fa'ida ta farko, domin Allah ya bayyana ikonsa da mulkinsa, domin Allah ya bayyana ikonsa da mulkinsa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi wal ya'lamu Allahu alladhina amanu. Kwanakai ne da Allah yake jujjuya su tsakanin mutane. Me amfanin jujjuyawa? Don mutane su gane al'amura a hannun Allah suke, don mutane su gane ƙarfin mulkin Ubangiji, don mutane su gane ba su suke riƙe da al'amura a hannunsu ba. Qul innal amra kulluhu lillah, al'amura dukkaninsu suna hannun Allah, kamar da za mu ga ayoyi a nan gaba za su yi bayani. Don mutane su gane ba su suke jujjuya kwanakin ba, nasara ba a hannunsu take ba, Allah shi ke bayar da nasara ga wanda ya so. Da mutane su gane ƙarfin mulkin Ubangiji da sultaninsa, su gane ikonsa da rinjayensa akan bayansa, shi yake sarrafa su yanda yake so. Dan kar wani ya tsammanin ai shi ne yake da tasiri wajen samun nasara kaza ko kaza ko kaza. Duk wani nasara, wata nasara da kaga an samu daga Allah ne subhanahu wataala. Dan Allah ya bayyana wannan. Wannan shine hikima ta farko. Fa'ida ta biyu, domin Allah subhanahu wataala ya san waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Na uku kuma, domin Allah subhanahu wataala ya riki shahidai daga cikin muminai, wa yattakhidha minkum shuhada, a riki shahidai daga cikinku wanda za su yi mutuwar shahada. Na huɗu, domin Allah subhanahu wataala ya tsabtace masu imani Ta hanyar tsaftace musu zunubansu da kuma bambance su daga wasunsu, daga waɗanda ba masu imani na gaskiya ba, a gane munafikai, a gane muminai. Fa'ida ta biyar kuma domin a shafe kafirai, a kawo ƙarshen su. A taƙaice Allah ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin, kuma domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaftace waɗanda suka yi imani ya kuma shafe kafirai. Sai ce am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar mai daraja yana ci gaba da lallashin zukatan masu imani da kuma zaburar da su. Ana ci gaba da lallashin su ne da kuma mai da kuma zaburar da su da kuma bayyana hikimar da ta sa abin da ya faru ya faru a ranar yaƙin Uhud na nasara da aka ci a kansu. To, bayan Allah ya yi bayanin wannan a cikin wa'annan ayoyin, to a cikin wannan ayar yana son ya tabbatar musu da cewa al'amarin aljanna ba abu ba ne mai sauƙi. Shiga aljanna wadda shi ne kwaɗayinsu na ƙarshe, shi ne fatansu na ƙarshe. Duk wanda za ka tambaye shi me yasa ka musulunta, me yasa ka yi hijira ka baro garinku ka biyo manzon Allah Madina, me yasa ka yi kaza, zai ce dan ya samu aljanna ne. Kwaɗayinsu na ƙarshe, bukatansu ta ƙarshe, muradinsu na ƙarshe shine su samu aljanna. To abin da yake da tsada irin wannan, wanda har zai sa ka bar dukiyarka, ka baro iyalanka, ka baro ƙasarku, garinku, ka yi hijira ka koma wani gurin da za ka samu kanka a cikin wata rayuwa, wata rayuwa ta wahala da sauransu. To ya nuna cewa wannan abun abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda ba abu ba ne da za a iya samunsa cikin sauƙi. Da haka dole idan har suna son su samu wannan aljannar, to sai sun malala dukkanin ƙoƙarinsu, sun bayar da rayuwarsu, sun bayar da dukiyoyinsu domin taimakon addinin Allah idan suna son su samu wannan aljannar. Amma idan za su yi tsammanin cewa ana iya samun aljanna ba tare da an sha wata wahala ba, to sun yi kuskuren fahimta. Idan har suna tsammanin za su samu aljanna ne kawai idan sun yi da'awar imani kaɗai ba tare da sun sha wahala ba, sun bayar da rayukansu, sun bayar da dukiyansu, to sun yi kuskuren fahimta. Al'amarin aljanna ya fi ƙarfin nan. Shine sai aka ce am hasibtum an tadkhulul janna. Am ɗin nan munqati'a ce, tana kasancewa da ma'anan bal da kuma alhamza ta istifhami. Ay bal hasibtum an tadkhulul janna, shi kun yi tsammanin za ku shiga aljanna. Abin da ya sa malamai suka ce munqati'a ce don a kiyaye daga mayar da ita ta zama muttasila, domin akwai bambanci tsakanin am muttasila da kuma am wadda take munfasila. Ita am munfasila ita ake kira munqati'a, tana zuwa ne da ma'anan bal da kuma wannan alhamza ta tambaya ta istifhami. Ita kuma muttasila tana zuwa ne da ma'anan au. Kenan ita am muttasila idan ta zo, yadda ake a gane ta, ana ambatan mu'adil tare da ita. A duk lokacin da am ta zo, idan muttasila ce, to zaka ga ana ambato mu'adil tare da ita. Amma idan munqati'a ce, to zaka ga babu mu'adil tare da ita. Ba za ka gane ba sai an ba da misali. Alal misali, game da an wadda take abin nan muttasila, faɗin Allah ta'ala sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum.
سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Yace sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, duka ɗaya ne a kansu. Su kafirai duka ɗaya ne a kansu. A anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, ai aw lam tunzirhum. Kaga nan da ma'anan au ta zo saboda muttasila ce. A anzartahum, shin kayi musu gargaɗi ne, am lam tun, ai aw lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, ba za su yi imani ba. To wannan ta zama muttasila saboda an ambaci mu'adil. A anzartahum am lam tunzirhum, kenan a anzartahum shine mu'adil din am lam tunzirhum, saboda a nan ta zo ne da ma'anan au. Amma misali da zaka ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun, a suratul Tur aya ta 20 da aya ta 32. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, Ko kuma dai hankulansu ne suke umurtar su da wannan, suke umurtar su da wannan. Am hum qaumun tagun, ko kuma dai su mutane ne masu ƙetare iyaka, masu ɗagawa. A nan ba za ka fahimci wannan ahlamuhum am tahmuruhum ahlamuhum, abin da hankulansu suke umurtar su a matsayin mu'adil na kasancewarsu qaumun tagut, ba mu'adil ɗinsa ba ne ba. Da haka a nan sai dai ka fahimce shi da ma'anan bal. Am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha am lam ta'muruhum, kamar tambaya ce a nan. Shin wato abin nan hankulansu ne suke umurtansu da wannan, ko kuma hankulansu ba sa umurtansu da wannan? Me amsa? Sai zama amsar ai lam ta'muruhum ko lam ta'muruhum, hankulansu ba su umurce su da wannan ba. Walakinnahum qaumun taghun, kenan walakinnahum, sai dai su mutane ne masu ƙetare iyaka. Kenan a nan babu mu'adil din am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha. Kenan a nan sai ka kaddara am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha am lam ta'muruhum. Shin hankulansu ne suke umurta su da wannan, ko hankulansu? Am ɗin nan sai ka fassara ta da ma'anan bal. Kenan bal a ta'muruhum ahlamuhum bi hadha, shin hankulansu ne suke umurta su da wannan, ko ba sa umurtan su da wannan, ko ba su umurce su da wannan ba? Me amsar? Amsar shine lam ta'muruhum, hankulansu ba su umurce su da wannan abin da suke faɗa ba. Walakinnahum qaumun taghun, kenan am hum qaumun taghun, haka ne jumlan ta gaba. To sai ka fassara ta da lakin, am hum qaumun taghun, kenan lakin hum qaumun taghun, sai dai su mutane ne masu ƙetare iyaka. To a nan sai ya zamo am din ba ta da mu'adil, to sai ka ɗauke ta da ma'anan bal, kamar yadda ta zo a nan ba ta da mu'adil, sai mu ɗauke ta da ma'anan bal. Am hasibtum an tadkhulul janna, kenan munqati'a ce, ba ambata mata mu'adil ba, sai ta zama ma'anan bal tare da alhamza. Am hasibtum an tadkhulul janna, bal hasibtum an tadkhulul janna, shin kun yi tsammanin ku shiga aljanna haka kawai? Ai zanantum an tadkhulul janna, kun yi tsammanin za ku shiga aljanna ne? Sai zama tambayar littawbih ne, istifham ne littawbih, tambaya ce da ma'anan tawbihi. Ma'ana shin suna zaton za su shiga aljanna ne ba tare da jarrabawa ba? Haka suke tsammani? Suna tsammanin za su shiga aljanna ne ba tare da jarrabawa ba? Walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu minkum wa ya'lamu as-sabirin.
Jahadu.
Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Shi yasa aka biyo baya da wannan. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne kawai ba tare da wani wahala ba? Aljanna shine makomar masu takawa, mazaunin masu takawa, da kuma gida ne na dawwama. Makoma ne na masu takawa, sannan kuma gida ne na dawwama dindindin. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu da mu da ku a cikin aljanna. To Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna, ko kuma kuna tsammanin ku shiga aljanna, haka kuke tsammani? Shin kuna tsammanin ku shiga aljanna ne? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, lamma a nan jazima ce. Walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu, lam din wato lamma din jazima ce. Dalilin da yasa muka ce jazima ce saboda fi'ilin da ya biyo bayan ta majzum ne. To sai dai saboda akwai wato walamma ya'lamu Allahu, akwai al a gabansa, akwai wannan lamun din sakina ta al, sai aka samu iltiqa'i sakinain. To sai aka motsa mimun din ta ya'lam, sai aka motsa ta da kasra liman iltiqa'i sakinaini. Kenan walamma ya'lam ne, walamma ya'lam akwai dauri, amma saboda akwai lafazin Allahu a gaba akwai sukun, to sai aka motsa shi da kasara. Walamma ya'lamillahu, wannan kasara din an motsa ne dan a hana, dan a kuɓuta daga haduwar sukun guda biyu, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa a cikin Alkafiya, idan sukun biyu suka haɗu to ka abin nan, to na farkon kai masa kasara. Yace in sakina liltaqa yaksir, in sakina liltaqa yaksir ma sabaq, in sakina liltaqa yaksir ma sabaq, wa in yakul laynan fa hasfuhu istahaq. Yace idan sukun biyu suka haɗu to sai ka wato na farko wanda ya riga zuwa sai kai masa kasara, wannan ma'ana iksir ma sabaq.
Wanda ya riga zuwa yi masa kasara. Wa in yakun lainan, idan kuma harfin lin ne, ma'ana harafi ne na lin, alif ce wanda muke ce alif baki ko alif ja, to wannan share shi za ka yi kawai, sai kai kaman babu shi. In harfin lin ne sai ka share shi, wannan istihaq abin da ya cancanta kenan. Kenan in harfin lin ne share shi za ka yi, in kuma harafi ne wanda ba na lin ba, to in sukun din sai ka mayar da shi kasra, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi a nan, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Fadin sa da ya ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, wannan wawun din haliya ce, walamma wawun ce haliya, ma'ana alhali Allah subhanahu wa ta'ala bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, kawai sai ya ɗauke ku a sa ku aljanna, alhali bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, alhali har a wannan lokacin bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba. Kenan ita walamma tana zuwa da fuskoki guda huɗu a harshen Larabci, amma a nan ta zo ne da ma'anan harfu nafiyin wa jazmin, harafi ne na korewa da kuma ɗaurewa. Bambancinsa da lam, ita lam tana kore abin da ta shiga cikinsa ne. Ya aka ce lam abin nan, aka ce lam la abin nan, ya aka ce in aka ce lam yazhab ana nufin bai tafi ba, ma'ana a baya bai tafi ba. Amma aka ce lamma yazhab, to ana nufin har yanzu bai tafi ba, amma mai yiwuwa kana rufe bakinka zai tafi. An gane wannan? Mai yiwuwa kana rufe bakinka zai tafi, amma dai har ya zuwa lokacin da kake maganan nan bai tafi ba. Kamar da Allah ya ce bal lamma yazuqu azab, ya ce a'a lamma yazuqu azab, ma'ana har yanzu dai ba su ɗanɗane azaba ba, amma azaban tana dab da zuwa. To a nan da ya ce walamma ya'lamu Allah, ay anna Allah lam ya'lam, alhali Allah subhanahu wataala bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, amma ilmuhu bidhalika qarib, iliminsa game da wannan kusa yake, iliminsa game da wannan kusa yake, domin da zaran an shar'anta jihadi to za a san wanda suka yi jihadi daga cikin ku, kuma a san waɗanda ba su yi ba. Shi yasa ala cewa a fita yaƙi sai aka gane wato masu imani na gaskiya. Daga nan sai ilimin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata, ilmin wujud, saboda an samar da jihadin, an tabbatar da shi, an shar'anta shi. To wasu suka yi imani suka bi, wasu kuma sai da ma suka tafi suka dawo. To kaga lokacin da Allah ya ce walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu abin nan jahadu, wanda ya nuna cewa shin kuna tsammanin ku shiga aljanna ne alhali Allah bai san waɗanda suka yi imani da abin nan wanda suka yi jihadi daga cikin ku ba? Hakan ba zai yi ba sai lokacin da Allah subhanahu wataala aka yi shar'anta jihadin, waɗanda suka fita suka fita, waɗanda suka ƙi fita suka ƙi fita, waɗanda suka fitan suka je suka sha wahala, wasu daga cikinsu aka kashe su, wasu kuma aka ji musu rauni. To a lokacin ne mutum zai samu aljanna. Ma'ana ba a samun aljanna sai bayan jarrabawa, sai bayan jarrabawa ta zo. Wanda ya ci jarrabawar ya tsallake, Allah ya samu na ciki, ya shiga aljanna. Wanda kuma ya faɗi jarrabawa kuma shikenan ba zai shiga aljanna ba. Kenan faɗin Allah ta'ala da ya ce jahadu ay bazalu juhdahum walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, alhali Allah bai san waɗanda suka malala ƙoƙarin su ba fi ila'i kalimatillah, a wajen ɗaukaka kalmar Allah, bil qitali fi sabilihi, ta hanyar yin yaƙi a cikin hanyarsa. Ilimi a nan kamar yadda muka faɗa a baya ba kamar ilimi wanda muka sani ba ne na farko, domin ilimin Allah subhanahu wataala muka ce nau'i biyu ne, akwai azaliyun sabiq, akwai ilimin Allah subhanahu wataala na tun azal wanda yake ya riga ya gabaci dukkanin komai. To shi wannan ilimin wato uquba ko kuma sakamako baya rattabuwa a kansa. Ilimi ne Allah ya san abu kaza zai faru, amma baya rattaba uquba ko kuma sakamako akan wannan ilimin. To sannan akwai ilmun bima hasala ba da husulihi, akwai ilimin Allah game da abin da ya faru bayan faruwarsa. To akan wannan ilimin ne Allah yake rattaba lada da kuma uquba. Shi yasa wasu malamai suke kiransa ilmu zuhur, suke kiransa ilimi na bayyanar abu. Ma'ana ya alamuhu Allahu zahiran, Allah ya san abin zahiran, ma'ana a lokacin da ya bayyana, bayan ya san shi kafin bayyanarsa, kuma sai ya san shi bayan bayyanarsa. Bayan da bai kasance ba, Allah ya san shi kafin ya kasance, sannan kuma zai san shi bayan ya kasance. To wannan wani ilimi ne daban, saninsa kafin ya kasance.
Wanda ba a rattaba lada ko akasin haka a kansa. Amma saninsa bayan ya abin nan, bayan ya abku ko bayan ya faru, to akan wannan ake rattaba uquba, ake kuma rattaba lada. Kenan abin da ake nufi da ilimi a nan shine ilmu shay'i ba'da kaunihi wa wujudihi, ilimin abu, sanin abu bayan kasancewarsa da samuwarsa, domin shine ilimin da Allah yake bayar da sakamako akai ga wanda ya yi aiki. Allah yake bayar da sakamako a kansa, wanda kuma ya saba wa abin da Allah subhanahu wataala ya umarni, shi kuma Allah ya masa uquba. Kenan a nan da ya ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, sannan ya ce wa ya'lamu as-sabirin, ce alhali Allah bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, haka kuma bai san waɗanda suka yi haƙuri ba, ai alladhina yasbiruna ala ma asabahum, ba tare da ya san waɗanda suka yi haƙuri akan abin da ya same su ba. Haƙuri a nan yana ƙunsar dukkanin nau'ukan haƙuri da muka saba faɗa, cewa haƙuri ya kasu gida uku. Akwai asabru ala ta'a, haƙuri akan bin Allah. Akwai asabru ala ma'siya, haƙuri akan saɓan Allah. Akwai kuma asabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri kuma akan ƙaddarori na Ubangiji masu raɗaɗi. Allah ya jarabci mutum da wani abu mai abin nan marar daɗi, to shi ma wani nau'i ne na haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, Allah ya ce ka yi, ka yi, ka haƙura ka yi. Haƙuri wajen saɓon Allah, Allah ya hana abu, mutum kuma ya haƙurtar da zuciyansa, ba zai saɓa ba. Sannan Allah ya jarabci mutum da wasu musibu marasa daɗi, mutum ya yi haƙuri, shi ma wani nau'i ne na haƙuri. To anan da Allah ya ce wa ya'lamu sabirin, wannan ya ƙunshi dukkan nau'ukan haƙuri guda uku: sabrun ala ta'atillah, da kuma sabrun ala ma'siyatillah, da kuma sabrun ala al-aqdar al-mu'lima. Za mu fahimci abin nan haƙuri akan ɗa'a a cikin jihadi. Duk wanda ya fita jihadi to zai yi haƙuri ne akan me? Akan biyayya ga Allah. Domin dole sai mutum ya ba wa zuciyarsa haƙuri kafin ya iya fita jihadi. Dole sai ya tsare zuciyarsa, ya hana mata jin wasu abubuwa na daɗi, abin da take so ɗin ya hana ta, na ya tsaya a gida ya huta kada ya sha wahala. Abin da take ƙi ɗin ya tursasa ta akai, sannan zai iya fita jihadi, sannan zai iya yin ɗa'a. Kenan sai ya yi haƙuri zai iya yin wannan ɗa'ar, sai ya yi haƙuri sannan zai iya wa Allah ɗa'a wajen fita jihadi. Shi yasa ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta yaƙi a kanku, alhali kuma shi yaƙin abin ƙi ne a gare ku. Zuciya ba ta so bisa ga al'ada ta zuciya. Duk abin da aka ce yana da wahala kuma akwai yiwuwar mutuwa, akwai haɗari, akwai yiwuwar ka rasa ranka, to zaka ga zuciya ba ta son wannan abu. Kenan dole sai mutum ya yi haƙuri a wajen yi wa Allah ɗa'a sannan ya fita jihadi. Dole sai an samu wannan haƙuri. Sannan akwai haƙuri ga barin saɓon Allah a wajen jihadi. Domin idan mutum ya fita jihadi to zai iya saɓa wa Allah ya gudu a lokacin da abokanan gaba suka haɗu. Lokacin da za a fita ɗin zai iya daurewa ya fita kafin ya ga abokanan gaba, ya daure a tafi tare da shi, ya daure. Amma lokacin da aka zo aka haɗu ga abokanan gaba ga musulmi, an haɗu kuma an fara gwabzawa, ya fara ganin walƙiyan takobi yana gittawa ta gefen maƙogwaransa, to wani zai iya guduwa a wannan halin, wani zai iya kasa yin haƙuri sai ya gudu, wanda guduwar kuma saɓan Allah ne, domin Allah ya hana guduwa a wajen yaƙi, musamman idan an kace me, to Allah ya hana guduwa. Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Ke duk wanda ya juya wa kafirai baya a wannan ranar, in ba wanda ya karkata zuwa ga yaƙi, wato zuwa ga je taimaka ma wata tawaga, ko kuma ya irin ja da baya ne na rago, ya ja da baya ne domin ya sake kawo hari, ba wai da niyyar guduwa ba, a matsayin dubarar yaƙi, ko kuma wata tawaga da ya ga wani ɓangare can sun yi rauni, to bari ya gudu daga nan ya je can don ya taimaka musu, sai ya gudu ba don wa'innan dalilan ba, a ya gudu ne don tsoro, don ya tseratar da rayuwarsa, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah, haƙiƙa ya koma da wani fushi daga Allah. Allah ya hana guduwa a wajen yaƙi, musamman idan an haɗu da abokanan gaba. Allah ya hana guduwa. To ashe duk wanda ya gudu yayi mai ya saba wa Allah. Kenan ba a samu sabrun alal ma'asiya ba, bai yi haƙuri akan sabo ba, gashi nan ya saba ya gudu.
Ko kuma ya saba wajen ƙin yi wa shugaba biyayya. Shugaba ya umarni ku tsaya nan, sai ku saba, wasu su saba, su ƙi wa shugaban biyayya. Kamar yadda wannan sabawar tana ɗaya daga cikin dalilan da ya janyo, sabubban da suka janyo aka ci nasara akan musulmi a yaƙin Uhud. Saboda manzo Allah ya cewa wasu daga cikin sahabbai su 50 su tsaya akan dutse Jabalur Rumat, su tsaya akan wannan dutsen, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kada ku sauko. Sai suka yi me? Sai suka kasa haƙuri, sai suka saba. Da suka ga ana ta kwasar ganima kuma gashi an yi nasara, sai suka kasa haƙuri, sai suka saba. Kaga ba a samu haƙuri ba a wajen sabo, sai suka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi, sai suka sauko. Wannan ya zama dalilin aka ci nasara akan musulmi. Kenan a wajen jihadi dole akwai sabrun ala ma'asiya, alal ma'asiya. Dole mutane sai sun yi haƙuri da sabo, kar a saba wa Allah, kar a saba wa dokar yaƙi, kar a kashe mata, kar a kashe yara, kar a kashe tsofaffi, kar a yi kaza. Duk dokar da Allah ya sa sai an kiyaye. Sannan abu na uku, a wajen jihadi sai an yi haƙuri akan ƙaddarori masu raɗaɗi da za su iya faruwa da masu jihadin. Domin jihadi ba za ka raba shi da jin rauni ba. Wani ya rasa hannunsa a wajen yaƙin, wani ya rasa idansa a wajen yaƙin, ga kuma wahala da gajiya da yunwa, wani ma ya rasa rayuwarsa. To wannan ƙaddarar da za ta faru mai raɗaɗi na abin da ya same ka na rauni, wani ya rasa hannu, wani ya rasa kafa, wani ya rasa ido, wani ya rasa kaza, wani ya rasa ɗan uwa, wani ya rasa ransa, to shi ma dole sai an yi haƙuri akan wannan. Kenan waɗannan nau'uka na haƙuri ga guda uku gaba ɗayansu sai an same su a cikin me? A cikin jihadi. Shine ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ba tare da ya san masu haƙuri ba, dole sai an gane su wane ne masu jihadi da gaskiya da tsantsar imani, wanda za su fita jihadin ba za su ƙi fita ba. An kuma san waɗanda za su yi haƙuri wajen kiyaye waɗannan nau'uka na haƙuri guda uku, wanda duka sai an same su sannan jihadi ya tabbata. Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Alhali Allah subhanahu wata'ala bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, bai san masu haƙuri daga cikin ku ba, kuke tsammanin ku shiga aljanna? Ai wannan ba zai yi ba. Dole sai Allah subhanahu wata'ala ya san mujahidai daga cikin ku, masu jihadi, masu ƙoƙari, sannan ya san masu haƙuri, sannan ku iya samun aljanna. Kenan a cikin wannan akwai bayanin wato guri, wato gurace-gurace ba tare da aiki ba, wannan jari ne na matsiyata wanda ake kiransu al-muflisun. Jari ne na matsiyata, kai ta gurin samun abu ba tare da kayi aiki ba wajen neman abun, wannan jari ne na matsiyata. Idan mutum yana son ya samu abu, tashi zai yi riko da sababin samun abun wanda shari'a ta shar'anta. Idan kana son aljanna, tashi za ka yi ka yi riko da sababin mai sababin shiga aljanna, wanda shine jihadi da sauransu, jihadi da sauran ayyuka da musulunci ya tanada. Amma Allah ba mu aljanna, Allah ba mu aljanna, kana kwance ba tare da aiki ba, to wannan wato ainihin jari ne na ainihin matsiyatan mutane. Idan ka mutum yana kwance amma yana ce Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza. Sannan a cikin wannan ayoyin ko a cikin wannan ayar muna fahimtar cewa ita aljanna ba a samunta da guri. Aljanna ba da guri ake gurace gurace ake samunta ba. Mu yan aljanna ne, mu ne kaza, mu ne, ba da wannan ake samunta ba. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ke ce laysa al-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli. Imani ba da guri ake samun sa ba ko kuma da kwalliya da kawa da ado. Ma'ana laysa bit-tamanni bil qalbi, ba da guri da zuciya ake samun imani ba. Haka kuma wala bit-tahalli bil zahir, ba kuma ka bayyana a zahiri, ka sa babbar riga, ka sa rawani, ka yi kaza, ka yi kaza, ka fito a siffar musulmi mutumin kirki, ba da wannan ake samun imani ba. Shi imani abu ne da ya tabbata a cikin zuciya. Wa innamal imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqathu al a'mal. Imani shine abin da ya tabbata a zuciya, ayyuka suka gaskata shi. Wannan shine imani. Haka ba a samun aljanna da guri, sai da aiki, sai da jihadi. Sannan ana nuna mana cewa aljanna tana da tsada, wata aba ce mai tsananin tsada, sannan kuma tana da arha. Ya aka yi take da tsada? Saboda tukuicinta mai tsada ne. Domin tukuicin samun aljanna shine bayar da rayuwarka. Mutum ya bayar da rayuwarsa a cikin yi wa Allah da'a, ya bayar da rayuwarsa a wajen ɗaukaka kalmar Allah.
Wannan shine tukuicin aljanna. Abin da yasa kuma take da arha, saboda al'amarin aljanna abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa, abu ne mai sauƙi matuƙa ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Shi yasa zaka ga wanda Allah ya masa gamdakatar, shi ƙoƙari ma yake ya riga sauran zuwa gurin da za a yi jihadin dan a ɗauke shi. Ƙoƙari yake ya riga sauran zuwa, saboda shi Allah ya masa gamdakatar, shi ne a gaba gaba, shi ne gaba gaba a wajen jihadi. Inda aka ce ana wani motsi na taimakon addinin Allah, a gaba zaka gan shi. To wannan kaga wanda Allah baya jin wahalan sallah, baya jin wahalan azumi, daɗin sa yake ji da nishaɗin sa, haka kuma jihadi. Sannan ayar tana nuna mana cewa Allah yana jarratar bawa da abin da zai nuni zuwa ga cewa mai haƙuri ne shi ko mai raki. Sai a jarrabi bawa don a gane haƙurinsa ko kuma rashin haƙurinsa. Allah yana yin wannan. Sannan ayar tana nuna sakamakon Allah subhanahu wata'ala, sawa'un uquba ne ko kuma wato sakamako ne na samun lada, dole sai ibtila'i ya gabaci wannan sakamako. Yadda ka san a makaranta ba a zuwa a yi jarrabawa sai an yi karatu. Ba za a buɗe shekara, sabuwar shekara ba, a ce elab ku zo za a yi muku examen, ba zai yiwu ba, sai an yi karatu, sannan an yi jarrabawa, sannan a yi maganar sakamako, sakamakon jarrabawa. To haka shi ma al'amarin bayar da lada ko akasin haka, sai an yi jarrabawa sannan wanda za su samu lada su samu, wanda za su samu kuma zunubi su samu. Shi yasa Allah yake aiko jarrabawa, yake aiko jarrabawa iri-iri, domin akan wannan jarrabawan ne za a rattaba sakamako. Wanda ya ci jarrabawa a sakaka masa, wanda kuma ya faɗi kuma shi kuma a sakanka masa da gwargwadon abin da ya aikata. Da haka jarrabawa dole ne a rayuwa, jarrabawa dole ne a rayuwa, musamman mumini dole sai ya fuskanci jarrabawa. Mumini dole sai ya fuskanci jarrabobi iri-iri, da wannan zai fito da haƙurinsa da imaninsa da kuma sakamakon da zai samu a wajen Allah. Sannan ana nuna cewa ilimin Allah akwai ilimi na tun azal, sannan kuma akwai ilimi wanda yake tabbatuwa bayan faruwar abu, wanda bayani akan wannan ya gabata. Sannan ayar tana nuna jihadi sababi ne na shiga aljanna. Jihadi sababi ne na shiga aljanna. Sannan idan aka ce jihadi, ba bambanci tsakanin jihadi da takobi da kuma jihadi na ilimi, dukkaninsu jihadi ne. Al'ummar musulmi wani lokacin ma tana buƙatuwa zuwa ga jihadi na ilimi fiye da jihadi na makami. Wani lokacin kuma tafi buƙatar na makamin akan na ilimi, wani lokacin kuma tana buƙatar su daidai wa daida. Zaka da jihadi na ilimi da jihadi na makami duka tare suke tafiya, kuma abubuwa ne da ake da buƙatar su, al'ummar musulmi suke da buƙatar su. Dole a same su duka biyun a cikin al'ummar musulmi idan ana son musulunci ya miƙe, idan ana son musulunci ya tsaya, idan ana son musulunci ya ci gaba. Dole a samu malamai, dole a samu ɗaliban ilimi, kuma dole a samu sojoji wanda suke riƙe da bindigogi da makamai masu ƙarfi domin yaƙar abokanan gaba. Domin shi jihadi baya gushewa, tutarsa ba ta faɗuwa har zuwa tashin alkiyama. Ba lokacin da za ka ce an soke jihadi, abu ne da yake samamme tabbatacce a cikin al'ummar musulmi har zuwa tashin alkiyama. Sannan ayar tana nuna haƙuri sababi ne na shiga aljanna. Haƙuri sababi ne na shiga aljanna, domin shi sakamako yana kasancewa ne da gwargwadon aiki. Sakamako yana kasancewa da gwargwadon aikinka. To idan ya kasance sakamakon jihadi shine aljanna, sakamakon jihadi, wato sakamakon jihadi shine aljanna, tukuicin jihadi shine aljanna, tukuicin haƙuri shine aljanna. To wannan ya nuna da jihadi da haƙuri abubuwa ne masu muhimmanci a cikin rayuwa, domin tukuicin haƙuri shine aljanna. Haƙuri yana samar da aljanna, sannan jihadi yana samar da aljanna. Duk abin da ya zama sakamakonsa aljanna ne, to abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kenan dole ne mu riƙe jihadi na ilimi da makami, mu kuma riƙe haƙuri idan muna son mu yi nasara. Sannan ana nuna cewa haƙuri darajarsa maɗaukakiya ce, domin tana buƙatar abin da za a yi haƙurin a kansa. Ba wai ka yi haƙuri akan abin da yake ɗabi'a ba ne. Mutum zai yi haƙuri akan abin da yake ɗabi'arsa ne, sai ya tsammanin cewa shi mai haƙuri ne. Duk abin da yake ɗabi'ar a ɗabi'a ce, sai ka yi haƙuri akan ɗabi'a, wannan ba a ce masa haƙuri. Haƙuri ana yin sa ne akan abin da ya saba wa ɗabi'a kuma ya zama mai raɗaɗi ne. To shine idan ka daure sai a ce wane wane ya zama mai haƙuri. Idan ka shiga ana tsananin zafi, ka shiga ƙarƙashin ruwa wannan masu zubowa daga sama, Ka tsaya kawai kana jin sanyi, ruwa na zubowa, sai ka ce kayi haƙuri? Ba za ka ce kayi haƙuri don abu ne da ya dace da ɗabi'arka. Amma lokacin da ka je kana wahala, kana zufa, kana kaza akan abu, to lokacin ne za a ce wane yayi haƙuri. Ko bai zama haƙuri mutum yayi shi ne akan abin da ya dace da shari'a, to shi ake kira haƙuri. A taƙaice, ayar mai daraja tana ishara zuwa ga cewa hanyar aljanna ba abu bace mai sauƙi. Hanyar aljanna ba abu bace mai sauƙi. Hanyar aljanna ba abu ba ne mai kowane ɗan adam abin da yake da buƙata shine aljanna, kuma samun wannan aljannar ba abu ba ne mai sauƙi. Shi yasa aka kewaye hanyar aljannar da abin da zuciya take so. Abin da zuciya take so aka zagaye hanyar aljannar da shi. Aka zagaye hanyar aljanna da abubuwa masu tsanani don a nuna ka cewa wata gaya ce da ba a riskarta sai tare da haƙuri. Shi yasa a can wata doguwar aya wanda malam ba sai ka jawo ta ba, lokaci yayi, sun tashi masu kyamara. Allah yake cewa: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum. Tsammanin ku kawai ku shiga aljanna bayan misalin wanda suka wuce gabanin ku ya zo, wato abin nan, walamma ya'tikum wato masalul ladina khalaw min qablikum, alhali misalin waɗanda suka wuce kafin ku bai zo muku ba. Dole sai kun waiwayi abin da ya faru da mutanen da suka gabata a baya da irin wahalhalun da suka sha kafin su samu aljanna. Kuma kun sha irin wannan wahalhalun, kun yi haƙuri akan su, sannan ku samu aljanna. Masatumul ba'sa'u wad darra'u, tsanani da cuta da wahala ya shafe su. Wa zulzilu, aka rikitar da su, aka wahalar da su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai da ya zama annabin wannan al'ummar da waɗanda suka yi imani tare da shi suka dawo suna cewa: wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah ya alƙawari zai taimake mu, yaushe ne taimakon Allah? Ya ce: ala inna nasrullahi qarib. Ku saurara ku ji, lalle taimakon Allah kusa yake. Ma'ana dai ba a samun aljanna a arha, sai an sha wahala, sai an yi da'a, sai an yi haƙuri, sai an yi jihadi, sannan a samu aljanna. Shi yasa aka kewaye ta kamar da hadisin manzon Allah ya faɗa: huffatil janna bil makarih wa huffatin naru bil shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, aka kuma kewaye wuta da abubuwa na sha'awa wanda rai yake so, dan a ga wane ne zai yi amfani da hankalinsa da basiransa da haƙurinsa da ɗa'arsa domin cimma abin da ya dace a ce ya cimma na aljanna. Wannan hadisin yana Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu. A taƙaice Allah ya ce: am hasibtum an tadkhulul janna, ko kuma kuna tsammanin ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai san waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, kuma ya san masu haƙuri daga cikin ku. Ma'ana ba zai yiwu a shiga aljanna ba sai Allah subhanahu wataala ya san mujahidai daga cikin ku sun bayyana, an san su, muminai sun san su, an kuma san masu haƙuri daga cikin ku, sannan ku samu aljanna. Allah ya ba mu ikon yin jihadi a cikin hanyarsa, ba mu ikon yin jihadi domin ɗaukaka kalmarsa, ya kuma ba mu haƙuri a wajen bauta masa, ya ba mu haƙuri a wajen kaucewa abubuwa da ya hana na saɓo, ya kuma ba mu haƙuri akan abubuwa da zai jarabce mu da su na ƙaddarori iri-iri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.